على محمد وآل محمد.
Muna cikin Maliki Yawmiddin a cikin tafsirin Suratul Fatiha ko Suratul Hamd. Mun ce kira'o'in guda biyu dukansu ingantattu ne, ko Maliki ko Malik, Maliki Yawmiddin ko Maliki Yawmiddin. Muka ce kuma Malik an tsago ne daga milk, wato kenan milkiya, mallaka. Maliki Yawmiddin shine mamallaki. Amma Malik, ita wannan kalma din an kago ta ne, an tsamo ta ne daga mulk, wato kenan sarauta. Maliki Yawmiddin wato kenan sarki. Muka ce dukkan su kaman sun kusa su yi kama a ma'ana, shine wato kenan kudura akan tasarrufi, na tuna, wato kenan iko akan yin tasarrufi. Duk da yake mulk yana nufin iko akan tasarrufi musamman al'amura na zamantakewar jama'a na yau da kullum, al'amuran ijtima'iyya. Shi yasa ake yin amfani da kalmar mulk a cikin ababe waɗanda suke nafiƙin, masu magana ko kuma masu tunani, masu kwakwale, masu ƙwaƙwalwa. Amma sauran ababe waɗanda suke ba masu ƙwaƙwalwa ba, su akan yi amfani da kalmar Malik ne dangane da su, ba Malik ba. Duk da yake da'irar milk ko da'irar mulk ta fi yawa a yalwa fiye da da'irar malikiya, kamar yadda muka faɗi a lokacin, wato tafsirin abin da muka faɗi. Muka ce wa inda ma nudaqqiqu fi hadha kalam, to lokacin idan muka tsaya muka yi diddigi da dikka sosai a wannan maganar da muka faɗi yanzu, wanda muka faro ta a wancan zama din, najidu annal mafhum al-urfi li kullin min al-milki wal mulk, za mu ga cewa abin da ake iya fahimta a yau da kullum a cikin kowace daga cikin waɗannan kalmomi guda biyu din, milk da mulk, sarauta da kuma mallaka, ko kuma mallaka da sarauta, yarji'u ila amrin wahid. Duka a manufa din, abin da ake fahimta din yana koma ya zuwa ga al'amari ɗaya ne, wa huwa al-qudratu ala tasarrufi, wato kenan iko akan tasarrufi. Wa inna ma yaftariqani, inda suke bambanta yana da muhimmanci a nan wurin. Wa inna ma yaftariqani fi majali wa muta'alliqi tasarruf, inda suke bambanta kawai shine a sarari ko a fage ko kuma a abin da yake ɗamfaruwa da abin da ake yin tasarrufi a cikin shi don. Menene ake yin tasarrufi a cikin shi? Fal awwalu, na farko wato kenan milk, mallaka. Idan ka ce maliki, ko ba lura ba, wanda muka ce an tsago ne daga milk, daga mallaka. Fal awwalu huwa tasarrufu fi nizam, na farko shine tasarrufi a cikin nizami, kamar yadda muka faɗi, ala nahwi isdaril qararati fihi, wato kenan ta fuskacin fitar da hukunce-hukunce a cikin shi. Wannan shine mulk kenan, ko ba lura ba, wato kenan sarauta, wanda muka ci an ɗauko ta daga malik, maliki yawmiddin. Wa thani huwa tasarruf fil ashiya al-ukhra, amma na biyu, kamar yadda muka gama faɗi yanzu, shine tasarrufi a cikin sauran abubuwa daban, ko da ba nafikin ba, wato muke so mu ce ko ba masu kwakwale ba, ko da ba masu magana ba, ko da ba masu tunani ba. Kenan na farko wanda yake shine mulk, wanda muka ce na farko wanda yake shine milk, wanda yake shine mallaka, an ɗauko shi kudura ce a tasarrufi a cikin nizami, wato kenan mulk nake so in ce, mulk wanda yake ya taho ne daga malik, shi yana nufin kudura ne akan tasarrufi a cikin nizami akan asasin dokoki da ka'idoji, umarni da hani, wanda yana keɓanta ne kawai ga waɗanda suke masu hankali, masu kwakwale, masu tunani. Wasani, amma na biyun kuwa, wato kenan malikiya, wanda ya zo daga milk shi kuma ba daga mulk ba, huwa tasarruf fil ashiya al-ukhra, shine wato kenan tasarrufi a cikin sauran abubuwa daban waɗanda suke koda ba mutane ba. To amma ita kanta wannan kalma din, madda din ta mim lam kaf, kamar yadda muka ce a wancan zama din, kalmar milk din ko malik, kad ja'at fil qur'anil karim bi siyaq muta'addida, ta zo da sigogi daban-daban a cikin alqur'ani, ta zo da sigan mulk din, kamar yadda muka ce Allah yana cewa alqur'ani lillahi mulku samawati wal ard.
Sannan ta zo da kalmar malik. Allah yana cewa fata'ala Allahul malikul haq. Allah ya ɗaukaka sarki na gaskiya. Sannan ta zo da sigan malik, inda Allah ta'ala ke cewa fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, a wurin zama na gaskiya. Masu takwa kenan suna a cikin aljannatai da kuma ƙoramu ko da ƙorama, suna a wurin zama wanda yake na gaskiya a inda wani sarki mai iko a cikin sarrafa sarautar shiga shine Allah azza wa jalla. Sannan ta zo da sigan malakut, kamar yadda muka faɗi a wancan zaman. Allah yana cewa fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in, wanda a lokacin muka fassara malakut da batin din mulk, abin da yake a birbishin, abin da yake a bayan mulk, wanda yake shi yake sarrafa mulk din, shi ake ce mashi malakut. Wato abin da yake a bayan duniyar madda, a bayan duniyar ciki, wanda zaka yi ce mashi amr. Malakut daidai yake da amr, daidai yake kuma da ghaib. Kamar yadda mulk muka ce daidai yake da shahada, daidai yake kuma da khalq. Sannan ita kalma ɗin ta zo da siga ɗin malik a cikin Alkur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qulillahumma malikal mulk, ka ce ya Allah mamallakin mulki. Takriban a nan muka tsaya a zaman da ya wuce akan cewa wannan kalma ɗin ta zo da sigogi daban-daban a cikin Alkur'ani. Wani lokaci ta zo da sigan malik, wani lokaci ta zo da sigan malik, wani lokaci ta zo da sigan mulk, wani lokaci ta zo da sigogi daban-daban. To idan muka yi bincike akan ita kalma ɗin, wa ma'a wa hina nurji'u hadhihi siyaq, to idan duka wayannan sigogin muka maida su zuwa ga ma'anonin su na hakika, wa hina nurji'u hadhihi siyaq ila madaminiha al-lughawiyya, in muka maida wayannan sigogin ya zuwa ga ma'anonin su na lugha a cikin lugar Larabci, najiduha tartabitu kulluha min haythu asli maddatiha bi ma'nan wahid. Za mu ga dukkan su gabaki ɗaya suna komawa, suna da dangantaka ne ta ɓangaren asalin madda ɗin ita kalma ɗin, suna komawa ne zuwa ga ma'ana ɗaya dukkan su gabaki ɗaya. Ko ka ce malik, ko ka ce malik, ko ka ce malik, ko ka ce malakut, ko ka ce mulk, dukkan su ta fuskacin madda ɗinsu suna komawa zuwa ga ma'ana ɗaya ne, ya dullu alal istila il haqiqi wal qudrati ala tasarruf, wanda wannan ma'anan tana nuni ne zuwa ga salladuwa ta haƙiƙa, sai fara ta haƙiƙa da kuma iko akan tasarrufi, ko akan asasin sarauta ko akan asasin mallaka. Saboda sarki ma yana da iko akan tasarrufi, balle ma wanda yake ya mallaki shi abin da ya da kanshi. Dukkan sigogin gabaki ɗayan su, hai'o'in wannan madda ɗin, dukkan su gabaki ɗaya suna komawa ne zuwa ga ma'ana guda ɗaya, wadda ita ce ne salladuwa ta haƙiƙa da kuma iko akan tasarrufi, kudura akan tasarrufi. Wa amma ikhtilafuha fi ma bainaha, amma sabanin da yake da suke ciki da ke tsakankanin waɗannan sigogin daban-daban na madda ɗin mim lam kaf ɗin, فيما بينها ببعض الخصوصيات الزائدة فراجع إلى هيئتها وصيغها المتعددة. Bambancin da ke da akwai a ma'anoni, wanne yana koma ya zuwa ga hai'a ɗin ita kalma ɗin ne, ba madda ɗin ba, da kuma yadda ake amfani da hai'o'i ɗin a wurare daban-daban a cikin jimloli. Amma duk baki ɗaya asalin su ɗaya ne. In ka koma madda ɗin ta hakika, asalin shine me? Shine iko akan tasarrufi da kuma me? Da kuma salladuwa ta hakika, salladuwa ba a itibariya ba, ta hakika. Wa ma kauni kullum min al-fariqain, ay malik wa malik, sahihatan. To tunda mun ce duk kirawoyin guda biyu ingantattu ne, ko ka ce maliki yawmiddin ko ka ce maliki yawmiddin, muka ce duk gabaki ɗin su inganta, wa munasibatan lillahi tabaraka wa ta'ala fi haddi zatiha, kuma tunda dukkan su guda biyu din sun dace a yi amfani da su a siffata Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan su ingantattu ne a kira'a, sannan dukkan su munasiba, sun dace da zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ka ce Allah maɗaukin sarki shine mamallaki, ko ka ce Allah subhanahu wa ta'ala shine sarki, duk siffofin guda biyu sun dace da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kirawoyin guda biyu su kuma sun inganta.
To shi yasa ya zama malaman tafsiri sai suka dinga amfani da wasu dalilai suna rinjayar da kira'a ɗaya akan kira'a ɗaya. Wanda shine abin da muke so mu shiga ciki yanzu. Faqad zakara al-mufassiruna murajjihatin ma'nawiyya li kullin minha ala al-ukhra. Sai ya zama domin haka ne sai malaman tafsiri suka ambaci wasu ababe na ma'ana waɗanda ake iya yin amfani da su a rinjayar da kira'a ɗaya akan ɗaya kira'a ɗin. An lura yi. Faƙala ba'dhum, sai wasu daga cikin suka ce inna malik, ka ce maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, ablagu fil madhi, wannan ya fi kaiwa ma'isa a cikin yabo, a cikin yabon Allah subhanahu wataala. Tunda yanki na farko na suratul hamd din ya zo ne da sigan yabo da godiya da shukur ga Allah subhanahu wataala, sai suka ce kalmar malik, wato ya zama shi ya mallaka, ko ba lura ba, ita ta fi dacewa, ta fi kaiwa ma'isa da makura a wurin yabo, musamman wanda ake yabo din shine Allah azza wa jal, bi'tibar, tare da la'akari da cewa da dalilin cewa bi'tibar anna madlulaha awsa'u min madlulin malik, tare da la'akari da cewa abin da kalmar malik ke nuni ya zuwa gare shi shine madlul, ta yafi yalwa akan madlul din kalmar malik, wato abin da mamallaki ke nuni ya zuwa gare shi ya fi yalwa a madlul fiye da abin da mai sarauta ke nuni ya zuwa gare shi, sarki ke nuni ya zuwa gare shi. Me yasa? Wa man yakuni malika shay'i kad la yakunu, wa man yakuni malika shay'i kad la yakunu malikan lahu. Domin wanda ya kasance sarkin abu ba dole ba ne ya zama kuma ya mallaki wannan abin da yake masarauta. Saboda haka mamallaki ya fi akan a ce sarki. Domin me? Domin ba dole ba ne mutumin da ya zama cewa sarkin abu ne ya zama cewa ya mallake shi. Insha Allah muka zo bayanin iyyaka na'budu, lokacin da muke so mu bayani akan ma'anar bauta, wannan din zai fi fitowa kiri-kiri akan cewa Allah subhanahu wata'ala shi ya mallaki 'yan adam ne mallaka mutlaka wadda take babu sharadi a cikinta. Sannan su kuma 'yan adam din bautar da suke ma Allah subhanahu wata'ala ita ma bauta ce sakakka mutlaka wadda take babu sharadi a cikinta. Saboda haka ne a nan wurin suke cewa Malik ya fi kaiwa ma'isa a wurin yabo. Saboda me? Saboda Malik yana nufin mamallaki, ya mallaki abin da yake da tasarrufi a cikin shi din. Sabanin Malik wanda yake ba dole ba ne, wani lokaci Malik na iya zama Malik kama haƙƙin Allah azza wa jalla, amma ba dole ba ne kowane lokaci wanda ya zama sarki akan abu, duk da yake yana da iko akan ya tasarrufi akan shi albarkacin kasantuwar shi sarki, amma ba dole ba ne ya zama ya mallaki wannan abin da yake masarauta. Ko ba lura ba? Domin man yakunu malikan shay'i kad la yakunu malikan lahu, wanda ya kasance sarkin abu yana iya yiwuwa ya zama bai mallake shi ba. Fa malikun rum la yamliku rum mathalan, sarkin rum ai ba yana nufin rum din tashi ce mallake shi ce a hannun shi take ba misali, ko ba lura ba. Saboda haka sai suke amfani da wannan a matsayin murajja, tunda su dukansu guda biyu sun inganta. In ka ce malik ya inganta, in ka ce malik ya inganta, wannan farkon magana kenan, ba kar ka ce to yanzu mun rinjayar, ra'ayi ɗaya kenan muke faɗi yanzu, ko ba lura ba, cewa suna ganin cewa wanda ya mallaki abu, ka ce Allah subhanahu wata'ala shi ya mallaki wannan ranar, ya fi makaiwa makura a wurin yabo fiye da ka ce Allah subhanahu wata'ala shi ne sarki a wannan ranar. Saboda me? Saboda ba dole ba ne wanda yake sarauta akan abu ya zama cewa ya mallaki shi wannan abu din. Bi khilafi man yakunu malikan lahu, sabanin wanda yake ya mallaki abin ne, in ya mallake shi, shi wannan abin a hannun shi yake, nashi ne. Shi yasa muka ce malik daga milkiya ne, ko ba lura ba, daga milk ne. Sabanin malik wanda yake shi daga mulk ne, ko ba lura ba, daga sarauta ne. Fa innahu yakunu fi nafsi alwaqti malikan wa musaytiran ala dhalika shay'i ya'muru wa yanha fihi. Sabanin malik, ko ba lura ba, sabanin mamallaki, saboda shi mamallaki a lokaci guda ya mallaki abu, a lokaci guda yana da ikon kuma akan yi tasarrufi a cikin shi, kamar malik, kamar sarki shi ba. Wato malik ya hada hadda siffan malik, hada siffan sarki suke so suke, ko ba lura ba, cewa a lokaci guda ya mallake shi, a lokaci guda kuma yana da iko ya tasarrufi a cikin shi, Yayi umarni, yayi hani dangane da shi wannan abin da ya mallaka. Bal inna halatal Malikiyya, kai sun ma ƙara suka ce yanayin sarauta fi hadhihi siga min as-si'ati, a irin wannan yanayi na yalwa din, fi hadhihi sigati min as-si'a, ya kai irin wannan siga din ta yalwa, bi haythu tashmalu halatal mulki nafsihi, ta yadda yake har yana hadawa, wato malikiya mallaka tana iya kaiwa makura a cikin yalwa har ta hada da sarautar makanta. Ko ba lura ba, ya zama cewa ya mallaki hadda sarauta din makanta. Wa yakunu mamlukan, har sai ya zama shi abin, shi ita sarautar ta zama mallakin shi mamallaki din. Qala ta'ala, ba ku ji inda Allah subhanahu wataala yake cewa ba, qulillahumma malikal mulki. Haka suka faɗi ba. Za mu zo mu ce wannan ayan abin da suke cewa shine, dubi a nan wurin inda Allah subhanahu wataala ya faɗi yake cewa qul, ka ce Allahumma, ya Allahu, malikal mulki, mamallakin mulki. Kaga a nan shi mulk din ya zama mamluk ga wannan malik din wanda yake shine Allah. Mulki a nan wurin ya zama mallakin wannan mamallakin, wato har mulkin akan shi ya shiga ƙarƙashin saitara da milkiya din malik wanda yake shine Allah azza wa jalla. Daga baya za mu zo mu kafa hujja da wannan ayan, mu ce ma'anar da take nufi ita ce akasin abin da masu wannan da'awa suka bari. Amma yanzu a wannan mustawa abin da suke cewa kenan, suna cewa wani lokaci malikiya ko mallaka tana iya kaiwa makura a cikin yalwa ta yanda yake har mulkin ma akan kanshi yana iya zama mallakin shi mamallaki din, sai ya zama mulk din ya zama mamluk. Ko ba lura ba, malik din kuma ya zama dama shine malik qat'an, domin Allah ta'ala yana cewa qul illahumma malikal mulki a cikin surat Ali Imran, tu'til mulka man tasha, kai kake ba da mulki ga wanda ka so, saboda kai ka mallake shi, kai ne mamallakin mulki, kai kake ba da mulki ga wanda ka so. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kuma kai kake sance mulki daga wanda ka so. Wa hina idhin, to a irin wannan yanayin lokacin da sarautar kanta ta zama mallakin mamallaki, lokacin da mulk ya zama milk na malik, da wata ibara daban, ko ba lura ba, lokacin da mulk ya zama milk na malik, yurajjihuna hadhihi siga, a irin ya wannan yanayin ne sai ya zama suke rinjayar da wannan siga ɗin ta malik kenan, malik yawmiddin, bi'tibariha al-ablagh fil madhi was sana'i wash shukr, domin la'akari da cewa ta fi kaiwa makura a wurin yabo da kuma a wurin godiya. Limunasabatiha li siyaqi hadha al-maqta' min as-surati al-mubaraka, domin wannan din ne kuma ya dace da siyaƙin yanki na farko na wannan sura mai daraja. Mun ce yanki na farko na wannan sura shine ayoyin nan guda uku ko na farko, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Saboda haka ya zama mamallaki Allah azza wa jalla ya fi dacewa, suka ce masu wannan ra'ayi, ya fi dacewa da korowar yanki na farko na ita wannan sura, wanda a ciki ana gode ma Allah subhanahu wataala ne, ana yabon shi, ko ba lura ba. Saboda haka ya fi dacewa suka ce a ce mashi malik maimakon a ce mashi sarki, ya zama shi ya mallaka. Alladhi huwa siyaqul madhi was sana'i ala Allah tabaaraka wa ta'ala, wanda siyaƙin yanki na farko din siyaki ne, korowa ce ta yabo da kuma godiya akan Allah azza wa jalla. Wannan ra'ayi na farko kenan, cewa malik shine yafi. Mun rinjaye, wato sun rinjaye da malik akan malik, domin malikiya na iya yalwa a cikin da'ira hatta tattaro mulki, hatta tattaro mulk. Wato mallaka na iya yalwa a cikin da'ira hatta tattaro me, ta tattaro sarauta. Saboda haka kuma na biyu suna cewa wannan ɗin kuma mace Allah subhanahu wata'ala shi malik ne ba malik ba, ya fi dacewa da korowar yanki na farko na suratul hamd. An lura yi. Wa fi muqabil hada, to a ɗaya ɓangaren kuma muqabil ɗin wannan ra'ayin, najidu anna ba'd al-mufassirin, za mu ga cewa wasu daga cikin malaman tafsiri kamar Allama Tabatabai yurajjihuna sigata malik, su kuma suna rinjayar da siga ɗin malik ne, sarkin ranar sakamako, bi iddati murajjihatin, da su kuma dalilai masu yawa. Min ha daga ciki awwalan akwai wannan na farko, inna sigata malik, Tunasibul mudaf ilayhi wa huwa yawmuddin. Sigan malik, sarki, ta fi dacewa da abin da aka ɗan farata da shi a cikin aya din, wato shine yawmuddin, mudaf ne da mudaf ilayhi. Malik, kama alama kafa ta bai ra'ayin da ya tafi zuwa gare shi ne sigan malik ta dace da abin da aka jingina ta zuwa gare shi a cikin ayan, ka ce sarkin ranar sakamako. Da wani dalili ko ba lura ba? Suna cewa sigan malik ita ce wadda ta dace da mudaf ilai, wato wanda yake shine yawmiddin. Me yasa? Li'anna sigata malik, domin siga din malik, wato sarki, tun sabo wato zafu ila zaman, ita ce ake jinginawa a haɗa ta ya zuwa ga zamani, da khilafi malik, saɓanin malik. Sarki shine ake jingina shi ga zamani, ko ba lura ba? Wanda yake shine akwai zamani a wannan ayan ko babu? Akwai, shine yawmuddin, ranar sakamako. To sarki shine wanda ake jingina shi da ranar sakamako, sigan malik. Fala yuqalu malikul asr wa zaman, ba a ce mamallakin zamani, bal yuqalu malikul asr wa zaman, akan ce ne sarkin zamani. A larabci muke magana kai ba. A larabci ba a cewa malikul asri, ana cewa me? Malikul asri ake cewa. Saboda haka tun da aka jingina wannan madda, wannan siga din da yawmiddin, ranar sakamako, kuma yawmiddin din ko mecece ma'anarta, yanki zamani take ishara zuwa gare shi. Saboda haka yafi dacewa a amfani da sigar malik maimakon siga din mai malik, sarkin ranar sakamako. Wa bima anna hadhihi al-mufrada nusibat fi hadhihi al-ayati ila zaman, to kuma tunda wannan kalma din a wannan ayan an jingina ta zuwa ga zamani ne, wa huwa yawm, wato yini, lidha fa inna sigata malik, to shi yasa sigar malik hiya al-awfaq li hadhihi nisbati, ita tafi dacewa ga wannan jinginawa, wannan amfarawa da zamani, min malik, maimakon mu ce Masar, maimakon mu ce mamallaki. Ko ba lura ba? Suna cewa akan asasin munasaba ta lugha, tunda an jingina ita wannan kalma din ne ga wani yanki na zamani wanda yake shine yawm, ko ba lura ba? To ya fi dacewa mai amfani da kalmar malik, saboda malik ɗaya ake jingina ta da zamani, ba mai ba malik ba. Saboda haka su suna cewa sarkin ranar sakamako da dalilin mai da dalilin rana, dalilin wannan yini din. Wannan dalilin su na farko kenan. Thaniyan, dalili na biyu, nisbatu sigati malik ila yawmil qiyamati fi ayat ukhra. In muka kalli wasu ayoyi daban a cikin Alkur'ani, za mu ga kullum ana jingina ranar alkiyama ne ya zuwa ga malik, siga din malik. Aya ɗaya: limanil mulkul yawm, lillahi wahidil qahhar. Mulki a yau nawa ne ne? Ko ba lura ba? Al-mulk, limanil mulkul yawm, a wannan yinin mulki nawa ne ne? Za mu ga sauran ayoyi na Alkur'ani waɗanda aka yi amfani, waɗanda aka ambaci ranar alkiyama, za a ga cewa sigan malik ake yin amfani da su a wayannan ayoyi din, ba sigan malik ba. Wa bima anna lafza, to kuma tun da shi wannan lafazin a wannan sura ta Hamd ja'a huna mansuban ila yawmil qiyama, ya zo ne an jingina shi ya zuwa ga ranar alkiyama, wato yawmiddin. Me kenan yake nufi akan asasin waɗancan ayoyin da muka sani cewa kullum aka amfani da yawmin ranar alkiyama a ayoyi ana amfani da kalmar malik ne? Kenan tun da aka yi amfani da ranar alkiyama a nan wurin, yana nufin kenan madda sigan ya kamata zama sigan malik ne, ba sigan malik ba. Faqad ja'ala hadha qarinatan wa murajjihan li sigati malik ala sigati malik. To wannan sai ya zama karina, ya zama jagora, ya zama circumstantial evidence akan cewa abinda ake nufi a nan wurin shine malik ba malik ba, saboda an yi amfani da ranar alkiyama, an jingina shi da ranar alkiyama. An lura da abin da muke faɗi cewa sauran ayoyi da suke cikin Alkur'ani, in suka yi amfani da ranar alkiyama, sukan jingina ta ne zuwa ga sarki, ba ya zuwa ga mamallaki ba. To kuma tun da a suratul Hamd an ambaci su ranar alkiyama, wato yawmuddin, sai kuma aka zo da wannan kalma din, to kenan karina ce akan cewa abinda ake nufi da wannan kalma a nan wuri ita ce me? Shine malik, ba shine malik ba. Wannan ra'ayoyi guda biyu kenan. Ra'ayi ɗaya na cewa Maliki yawmiddin shi ya zaba. Saboda me? Saboda malik ya fi yalwa a yabo. Domin me? Domin wani lokaci mallaka na iya yalwa har ta zama ta tattaro hadda me? Hadda mulki. Na biyu kuma, a ra'ayi na farko kenan, cewa wannan mamallaki din ta fi dacewa da yanki na farko na korowa ta yanki na farko na suratul Hamd. Amma ɗaya ɓangaren wanda suka tafi akan cewa malik ayan take nufi ba malik ba, suna cewa ne me? Suna cewa abin da ya sa muka ce malik ayan take nufi shine saboda an jinta shi ya fi dacewa da mudaf ilaihi din, shine yawmuddin, yawmiddin. Saboda yawmiddin zamani ne ake magana akai, kuma lugar Larabci ana jingina zamani ya zuwa ga malik ne ba ya zuwa ga malik ba. Ɗaya kenan. Dalili na biyu ko murajjih na biyu a ra'ayi na biyu shine sauran ayoyi waɗanda suka yi magana akan ranar alkiyama a cikin Alkur'ani sun yi magana ne suka jingina ta ya zuwa ga malik, kamar yadda muka ce limanil mulku al-yawm. To tun da nan wurin ana magana akan ranar alkiyama ne, wato yawmiddin kenan, waɗancan ayoyin sun zama karina akan cewa nan ɗin ma abin da ake nufi shine me? Shine malik, shine sarki, ba mamallaki ba. Ko ba lura ba? In Allah ya da mu ci gaba daga nan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Shikenan ko?